Ɓangaren wuni, wato rana, daga wayewan gari zuwa faduwar rana, a nan kuma ya ce kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi dukkan wunin duniya albarka da falala. Su ne kwanaki masu falala, a cikinsu ake samun wunin Arfa, a cikinsu ake samun ranar Yawmul Hajjil Akbar da makamantansu. So da haka a ɓangaren wuni, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi falala. Ɓangaren darare, dare 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi falala. Wannan hadisi ya ce al'amalu salih, dukkan ayyuka na ƙwarai ba ya iyaka ba. In aka ce aiki na ƙwarai, zan kwadaitar da mutum akan wasu kaman haka, amma tare da cewa al'amalu salih sun fi guda 1000 na farkon watan Zulhijja masu albarka. Babu laifi mu tunatar akan su minti 1 ko 2, duk da cewa dai an saba yi a lokuta da dama, musamman dogaro da hadisi da yake cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, ta'alif na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 969. Manzon Allah as-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a riwaya na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasulallah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana mana albarka da alheri da ke cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wanda mai iya yiwuwa ne waɗannan kwanaki su fara a daren nan da muke magana zuwa wayewan gari. Yana cewa sahabbansa bisa ga riwaya ta Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, cewa babu wasu kwanaki a duniya al'amalu salih da aiki na ƙwarai yake soyuwa a wurin Allah ta'ala, Allah yake ƙaunarsa, yake ba da lada ninkin baninki irin kwanaki ibada a cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambaye shi ko da fita gwagwarmaya a tafarkin Allah? Ya ce ko da fita gwagwarmaya a tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita gwagwarmayan da ransa da dukiyarsa kuma bai dawo da komai daga cikin wannan ba. Bi ma'ana mutumin da zai kai ladan wanda ya aiki a kwanaki 10 na Zulhijja aiki na ƙwarai a lada shine wanda ya fita filin gwagwarmaya, ya rasa ransa a can kuma dukiyarsa gaba ɗaya ta kare a can. Shine kadai mutumin da za a iya kwatanta shi da wanda ya ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Shaikhul Islam rahmatullahi alai yana ce a ɓangaren darare, darare 10 na ƙarshen watan Ramadan sun fi fala akan kowane dararen shekara a duniya. Ɓangaren wuni, wato rana, daga wayewan gari zuwa faɗuwar rana, a nan kuma ya ce kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi dukkan wunin duniya albarka da falala. Su ne kwanaki masu falala, a cikinsu ake samun wunin Arfa, a cikinsu ake samun ranar Yawmul Hajjil Akbar da makamantansu. So da haka a ɓangaren wuni, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi falala. Ɓangaren darare, dare 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi falala. Wannan hadisi ya ce al'amalu salih, dukkan ayyuka na ƙwarai ba ya iyaka ba. In aka ce aiki na ƙwarai, zan kwadaitar da mutum akan wasu kaman haka, amma tare da cewa al'amalu salih sun fi guda 100,000. Al'amalu salih ya fi aiki 100,000. In ma aka ga malamai na kwadaitar, kawai misalai suke baka. A waɗannan kwanakin ka tambaye ni menene al'amalu salih na farko da zaka fara da, sai in ce maka tuba zuwa ga Allah. At-tauba ila Allah taubatan nasuha. A duk inda ake magana aiki na ƙwarai, babu abin da ya kai tuba zuwa ga Allah. Saboda in baka tuba ga Allah ba, mai yiwa kana cikin wani kuskuren da zai sa duk aikin da kai ma Allah ba zai karɓa ba. Tuba zuwa ga Allah ke baka ikon gyara alakar ka tsakaninka da Allah. In ka gyara, duk wani aiki da ya biyo baya sai a karɓe shi. Amma in baka tuba ba, mai yiwa akwai shirka tare da mutum, Allah ya kiyaye, duk aikin da Allah baya buƙata. Akwai ayyuka da suke kaba'irai ko mubiqat da ke halakar da mutum, mai yiwa yana ciki bai sani ba. Duk ayyuka da alkhairi da ya mai yiwa wasu ba za su karɓu ba. Saboda me? Saboda sabon Allah da yake ciki.
So da haka nasiha ta ga kaina da mu gaba ɗaya shine mu fara da tuba zuwa ga Allah. Ka zauna ka yi wa kanka hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka yi wa kanka hisabi daki bayan daki. Idan ka yi wannan, insha Allahu ta'ala, a gaba na farko. Sai na biyu, ina kwadaitar da mutane da yin azumi. Ga wanda ba aikin hajji ya je ba, ina ba shi kwadaitarwa da yin azumi kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja, da kuma kamun baki ranar 10 ga wata gabanin a yi sallan idi. Ya zama azumi guda 10, 9 cikakkun azumi, na 10 kuma shine rabi, ɗan gajeren azumi kenan. Azumi iya daga cikin mafi girman al'amalus salih, kuma akwai riwayoyin hadithin da suka tabbatar da cewa fiyayyen halitta ya kwadaitar da yin azumi na waɗannan kwanaki guda 9 na farkon Zulhijja. Haka Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya buɗe babi da hadithin ya kwadaitar akan azumi. Babu lokacin magana mai tsawo a kai. Na uku daga ciki akwai karatun Ƙur'ani. Karanta Ƙur'ani a nitsa da bin ma'anarsa da tadabburi a cikin ma'anarsa gwargwadon iyaka. Ka dage mafi kankanta a waɗannan kwanakin ka karanta Ƙur'ani a cikin wuni ɗin daga farko zuwa ƙarshe aƙalla sau ɗaya. Idan za ka iya ka yi sau biyu ko sau uku, bisa ga koda ƙaulin Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, kula da ninkin ladan da Allah yake barwa an ka karanta Ƙur'ani. Mai yiwuwa an ka karanta duka Allah ya karɓa, ka tashi da lada aƙalla 3,211,800. Kaga ai an samu lada kuma an ci riba wanda yake mai yawan gaske. Na huɗu akwai yawan kabbarori da tahalili da makamantansu. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sahabbai sukan yawaita kabbarori a waɗannan kwanaki, irin Abu Huraira, irin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhum, suna ma fita suna yi a bayyane ne har yara suna bin bayan su suna amsawa, kamar yadda da ake tashi a ƙasar Hausa. Daga cikin ayyuka na ƙwarai muhimmai da ya dace mu yi shine ciyarwa fi sabilillahi. Daga cikin mafi kusancin ayyuka da ake kusantuwa zuwa ga Allah shine mai hali ya taimaki wanda bai da hali. A cikin taimako mafi girma akwai ciyar da abinci da shayar da ruwa fi sabilillahi. Mu ba waɗannan ayyuka muhimmanci. Taimakawa marayu da damuwa da shirinsu na sallah da gajiyayyu ya za su yi sallah, yayi abin layyansu, yayi abinci yake. Waɗannan na daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi. Zuwa gaida marasa lafiya iya da cikin ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa a waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu da suke na ƙwarai, inda muka kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma mai iya yiwuwa saboda yanayin karatu, mai iya yiwuwa, ban tabbatar ba, amma mai iya yiwuwa zan je aikin hajji bana. Mai iya yiwuwa na samu wajen kusan shekara 5 ko abin da ya kama da haka ban samu ikon aikin hajji ba sai umura. To alhamdulillah yanzu ina ga bana dai ya dace na dage na yi. Gabanin nan shekaru da dama na yi, musamman lokacin da nake zaune a Saudiya da time da nake zaune a Turai, duka ya fi mun sauƙi na je na yi na dawo. But a nan yanayin aiki wani lokaci sai ya hana motsawa. To alhamdulillah yanzu ina da yanci. So insha Allah ta'ala ina fatan zan je ni. Idan tafiyar ta yiwu za a yi hutun darasin nan na sati 2 insha Allah. Idan ba ta yiwu ba to Lahadi mai zuwa ma ina fatan insha Allah ta'ala ina nan insha Allah. In kuma ta yiwu zan bar ku da aramma. Aramma ko yaya?
A je dai hutu kawai.
Aramma ya ce a huta. To yanzu a nan fatawa ta za a ɗauka ko ta aramma? Eh, duka biyu. Kaga wannan duniya a nan. Ya ce wai duka. Ai jam'u baina kuma a nan zai wahala.